Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da ɗage dukkanin takunkumi a kan Siriya. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta amince da wani muhimmin mataki kan annoba. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa zai kai ziyara aiki ta kwanaki 3 a ƙasar Amurka. Ƙasashen Ƙungiyar Tarayyar Turai a yau Talata sun amince da ɗage dukkanin ragowar takunkumin karya tattalin arziki da suka ƙaƙaba wa Siriya a wani mataki na taimakawa ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita sake farfadowa bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Babban jami'in diflomasiyar Ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta wallafa shafin sada zumunta na X a ƙarshen taron ministocin harkokin waje na ƙungiyar a Brussels cewa sun ƙudiri aniyar taimakawa al'ummar Siriya sake gina ƙasar da kuma ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Matakin Ƙungiyar Tarayyar Turai na zuwa ne bayan da a makon da ya gabata shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Washington za ta ɗage wa Siriya takunkumi. Sabbin mahukuntan Siriya na ƙoƙarin neman taimako domin fita daga hukubar da ƙasar ta shiga sakamakon takunkumin ƙasa da ƙasa bayan daren mike da Assad ya yi akan 'yan adawa wanda ya haddasa rikicin da ya jefa ƙasar cikin yaƙin basasa. Ministan harkokin wajen Siriya Assad al-Shibani ya gode wa Ƙungiyar Tarayyar Turai kan ɗage takunkumin da tewa ƙasarsa. Ya ce matakin zai bunƙasa tsaron Siriya da kuma kwanciyar hankali. Ƙasashe mambobin Ƙungiyar Lafiya ta Duniya sun amince da wani muhimmin mataki kan yadda za a tunkari annobar cututtuka a nan gaba, bayan fiye da shekaru 3 ana tattaunawa bayan aukuwar annobar COVID-19. Yarjejeniyar da aka cimma ta tanadi yadda za a haɗa hannu wajen tunkarar dukkan wata annoba baki ɗaya da samar da magunguna da allurar rigakafi a nan gaba. Shugaban hukumar Adhanom Ghebreyesus ya ce da wannan yarjejeniya za a iya tunkarar dukkan wata matsala ta lafiya da haɗin kan ƙasashen duniya. To ana shirin labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Kotun kolin Amurka ta amincewa gwamnatin shugaba Donald Trump kawo ƙarshen kariyar doka ga 'yan Venezuela kimanin 350,000 waɗanda baya doka ta ba su kariya daga yiwuwar korarsu daga Amurka. Alƙali ɗaya ne kacal daga cikin alƙalan kotun ya nuna rashin amincewarsa. Alƙalan kotun dai ba su bayyana hujjar da suka dogara da ita ba wajen yanke hukunci, kamar da aka saba a shari'u irin wannan da aka gabatar cikin gaggawa. Matakin kotun kolin ya janyo martani daga ƙungiyoyin farar hula. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya isa Amurka, inda a gobe Laraba zai gana da shugaba Donald Trump a wani lamari da zai shata makomar dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu. Wannan zai kasance taron wato karan farko da Trump zai karɓi bakuncin wani shugaba na Afirka a fadar White House tun bayan da ya hau karagar mulki a watan Janairu. Trump dai bai taɓa kai ziyara wata ƙasa ta Afirka ba a wa'adin mulkinsa na farko. Ziyara ta baya dai da Ramaphosa ya kai zuwa Washington ita ce a shekarar 2022 lokacin tsohon shugaban ƙasa Joe Biden. Tun dai farkon shekarar 2025 dangantaka tsakanin Amurka da Afirka ta Kudu ta taɓarɓare sakamakon bambancin manufa da ƙawancin siyasar ƙasa da ƙasa da kuma rikicin manufofin cikin gida. Sai da kuma manazarta na ganin ziyarar ta Ramaphosa ta kwanaki 3 a Amurka ba za ta kasance mai sauƙi ba, inda ake fargabar tana iya rikidewa zuwa zazzafar cacar baka. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Sai kuma zagaye na biyu idan muka sake gayyato Abdullahi Tanko Bala don gabatar mana da labaran duniyar daga nan DW Hausa.
DW harkokin yau.
A rahotannin namu na yanzu za ku ji Najeriya tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi sun ƙaddamar da sabon tsarin adana bayanan kadarori da kuɗaɗen da aka kwato daga hannun waɗanda suka yi almundahana. Gwamnatin mulkin sojin Nijar kuwa da wasu masu hannu da shuni sun horas da manoma dabarun noman zamani da zumar wadata abinci. Akwai kuma shirye-shiryen duniya mai yayi har ma da ciniki da masana'antu. To amma dai bari mu yaye kallabin shirin daga batun rikicin siyasa a Najeriya.
Ɗaya daga cikin jam'iyyun adawa da ake ganin ka iya tunkarar APC a zaɓuka masu zuwa a Najeriya ta faɗa ruɗani. Jam'iyyar SDP da a watannin baya ta karɓi wasu fitattun 'yan siyasa a ƙasar dai ta faɗa wani sabon rikicin cikin gida ne da wasu ke ganin gagarumar barazana ce ga 'ya'yanta. Daga Abuja, Ubale Musa ya haɗa mana rahoto kan hali da SDP ke ciki.
A baya dai ana mata kallon jam'iyya guda ɗaya da ke da sigar tsaftar cikin gida na adawar tarayyar Najeriya. SDP dai na zaman ɗaya tilo cikin manyan jam'iyyun tarayyar Najeriya guda huɗu da ke da wakilci a mulkin tarayyar Najeriya da ba ta da rikici. Amma kallon kimar yiwuwar matattara ga masu adawar da ke buƙatar kai ƙarshen mulkin APC ta masu tsintsiya. Kafin wani sabon rikici da ke jawo kace nake tsakanin shugaban jam'iyyar na ƙasa Shehu Gaban da kuma sakatarensa Olu Ogoloyi. A cikin makon jiya ne Ogunloye ya sanar da naɗin wasu mataimaka guda biyu na shugaban jam'iyyar a sassan arewacin ƙasar da kudancinta. Naɗin kuma da shugaban jam'iyyar ya ce a kai a kasuwa. Dr. Sadiq Abubakar dai yana zama ɗaya cikin mataimakan guda biyu da zai lura sashen arewacin ƙasar, da kuma ya ce yunkurin na adawa na shugaban jam'iyyar ba shi da hurumi.
Me yasa shi ya ce bai gamsu ba cewa ni ba ɗan jam'iyya ba ne? Jam'iyyar da na kafa ta tare da wasu 'yan Najeriya, bayan shekara kusan 10 da barin mukamina na babban sakatare na gudanarwa, ya zo ya same ta yake cin moriyarta, kuma ya ce ni ba ɗan jam'iyya ba, kamar yadda ake sa yaransu suke zagaye a gurare suke faɗan haka. Wannan ba wani abu ne na mamaki a siyasa ba. Abun mamaki sai wasu mutane ne da ba sa cikin majalisar zartar wannan na tarayya suka fito suke cewa wai abun da aka yi ba gaskiya ba ne, ba su yadda ba, wane ba ɗan jam'iyya ba ne, wane ɗan jam'iyya ne.
Kokari na kula ta kare ko kuma neman daidai. Sabon rikicin da ya nuna alamun tasiri cikin gidan jam'iyyar, inda ragowar jigajigan jam'iyyar suka fito cikin goyon baya. Dr. Umar Ardo yana zaman ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar Adamawa.
Da secretary na yanzu shine chairman, chairman na yanzu shine secretary, suka canza positions kuma komai na tafiya daidai. Amma yanzu sai ce ni kuce, kowa na maganganu, ana har ma wane ne kaza, wane ba kaza ba. So wannan rikici ne wanda ake so a kawo SDP, amma ko ina aka yi, ni magana na ɗaya ne, zan tsaya bayan chairman. Ko muna so ko ba mu so, Shehu Gaban shine image ɗin SDP.
Duk da cewa dai hatsanin SDP na da sigar gwagwarmaya ta neman iko, ana dai kallon sabon rikici na iya taimaka jam'iyyar APC a mulki a ƙoƙarin ɗora zuwa gaba cikin batu na mulki na ƙasar. Dr. Faruk Bibi Faruk dai yana son cikin batu na siyasa, da kuma ce da alamun hannu da kafa na fadar gwamnatin ƙasar cikin rikicin jam'iyyar.
Shi shugaban ƙasa na yanzu wato mutum ne wanda shi dama siyasar ya sa a gaba, ba ɗauko shi aka yi aka ce shugabanci don ana buƙatar sa ba kamar yadda aka yi Obasanjo ko Buhari. Sa aka duk wani kulle-kulle da ake a siyasa shi daidai ne, kuma ba zai damu duk ɓarnar da za a yi ba in dai za a wa demokaradiyya ɓarna saboda shi ya samu bukatunsa. Saka ban ɗauke zaton cewa daga cikin fadar shugaban ƙasa da kuma jam'iyyar APC ake shirya wannan wato munaƙisa ba don a karya jam'iyyun da ake ganin za su iya karɓan wa'anda ba a yarda da su ko ba su yarda da tsarin gwamnati yanzu ba, musamman wa'anda ake ganin ba a son a tafiya da su. A wannan ya nuna haka saboda in ka kalli su Wike, ai ga abin da suke a PDP. In ka je ka kalli Labour Party, za a ga irin wannan take-taken.
Rushewar SDP da yana aikawa zuwa ci baya cikin gidan na adawa ne lokacin jam'iyyun guda huɗu da ke da tunani na haɗewa wuri guda domin babban yaƙin na adawa ke fuskantar rudani. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To domin jin mahangar masana siyasa akan wannan rikicin cikin gida na SDP dai na tuntuɓi Farfesa Lawan Jafaru Tahir, malami a sashen koyar da tarihi da siyasa a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu.
To dama shi in ka duba za ka ga cewa sha'anin siyasa a ƙasar nan ko kuma waɗansu ƙasashe ma na Afirka gabaki ɗaya, za ka ga cewa abin da yake kawo matsala a tsakani shine son mulki kuma da son zuciya. Don yawanci abin da yake faruwa a PDP ma a yanzu, wanda ake ganin ita ce babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, ba wani abu ba ne ya kawo mata matsaloli har mutane suke ganin cewa wanda ma su fita su batta su koma wata sabuwar jam'iyya face matsala ta shugabanci. SDP da ta zo, magana gaskiya, mutane sun ɗauka cewa za a zo a samu wata mafaka wace abin da PDP ta kasa yi ita za ta yi. Musamman ma shigowar 'yan Rufa'i da waɗansu da suka zo suka shiga kuma suka fara yawace yawace suna neman haɗin kan mutane. To amma kamar yadda ka faɗa yanzu, ita da kanta SDP nan abin da ya faru da PDP ne ke ƙoƙari kuma ya faru da ita.
To kamar menene haɗarin haka kenan, Farfesa?
To haɗarin haka Shine har yanzu ba a samu siyasa guda ɗaya ta adawa a Najeriya wacce ake ganin kamar za ta iya tsayawa da kafarta ta kawar da wannan gwamnati mai ci yanzu ba, saboda SDP nan da ake ganin kamar ita ce mutane za su fito daga PDP da sauran waɗansu jam'iyyu waɗanda za su zo su haɗa kai a waje ɗaya su ba wa wannan gwamnati mai ci yanzu wahala ko su ma iya kayar da ita a zaɓe mai zuwa. To gashi yanzu a kan abin da bai kai ya kawo ba ma, shi National Publicity Secretary Rufus Aiyenigba ya zo yana maganar ai sun naɗa Sanata Ugochukwu Uba, kuma shi kuma National Chairman Shehu Gama yana cewa shi bai ma san da wannan magana ba. To tun yanzu an fara irin waɗannan maganar, ai kaga magana kuma babu magana haɗin kai a siyasa, balle har waɗansu ma su zo. In mutane ma sun yi yanzu kuma yanzu ai kaga sai su zama discourage, magani suke in sun zo ma watsatsen gida za su zo.
Yawa, to dama tambayar da nake so in yi ma ita ce, tunda yanzu ita SDP ke ƙoƙarin zawarcin mutane su zo su shiga cikinta, kuma ta fara fuskantar irin waɗannan rikice-rikicin, shin baka ga kamar mutane za su ga anya kuwa za ta iya?
Ai shi ne nake gaya maka, mutane yanzu kuma ai ba za ma su ba su da confidence yanzu akan ta, ba su da yaƙinin cewa za ta iya cin musu burinsu, domin tun da sun fara waɗannan abubuwan, abin da kawai mutane yanzu suka fara magana akai shine abin da ya faru da PDP. To SDP ma akwai alamar yanzu an shiga tsakanin su an datsa. In ko aka datsa, to kaga ko ai babu tsintsiya madaurin ki ɗaya a cikin al'amari.
Bisa la'akari da wannan rikicin da ya kunno kai, musamman ma da yake na shugabanci ne, shin za a iya cewa su shugabannin jam'iyyar SDP sun gagara ajiye wato abinda ransu ke buƙata ko kuma buƙata ta ƙashin kansu don zama jam'iyyar adawa da za ta watakila tunkari APC a zaɓe mai zuwa?
Ai wannan shi ne babban matsalar 'yan siyasar Najeriya. Ka ajiye ra'ayinka, ka ajiye san ranka, ka yi abu saboda ci gaban ƙasa da al'umma, shine abin da 'yan siyasar Najeriya suka gagara su.
To kamar menene abin da ya kamata SDP ta yi a wannan gabar?
To abin da SDP ya yi lokaci bai kure ba. Sai su zo su zauna a tsakaninsu su gaya wa junansu cewa ba manufarsu ba son shugabanci da mulki ba ne. Manufarsu suna so su kawo canji ne a Najeriya, in har za su iya kawo canji. In sun iya ɗinke wannan ɓaraka a tsakaninsu, mutane kuma sun ga cewa barakan nan an ɗinke ta kuma da gaske tafiya za a yi, to ba mamaki mutane su dawo.
Farfesa Lawan Jafaru Tahir, malami a sashen koyar da tarihi da siyasa a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙasar tare da haɗin gwiwar wasu ƙungiyoyi suka ƙaddamar da sabon tsarin adana bayanan kadarori da kuɗaɗen da aka kwato daga hannun waɗanda suka yi almundahana. An ɗauki matakin ne don kaucewa sake salwantar ko kuma sake salwantar kuɗaɗen da kuma kawar da rufa-rufa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙoƙari ne na ƙara ƙaimi a fannin tabbatar da tsage gaskiya da kawar da rufa-rufa a kan ɗimbin dukiya da ƙaddarorin da Najeriya ke samun nasarar ƙwatowa daga hannun masu halin ɓera da suka yi rubda ciki a kanta a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare, domin sa ido a kan nawa aka karɓo kuma ina aka dosa da kuɗaɗen, wani aiki aka yi da su. Najeriya dai ta samu nasara sosai a ƙoƙari na maido mata da ɗimbin kuɗaɗen da aka sace, aka jibge su a ƙasashen Turai da Amurka da ma sauran ƙananan ƙasashe da tsibirai da ke yankin Caribbean. Dr. Musa Adamu shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, ya bayyana abin da suke ganin zai iya zama mafita.
Babban abin da ya kamata a yi shine a tabbatar cewa duk mutumin da ya saci kuɗi ba a bar shi ya amfani da kuɗin ba domin biyan buƙatar kansa. Kuma ba za a iya wannan ba har sai an bi dokokin da Majalisar Dokoki ta Najeriya ta kafa da kuma wasu daga cikin wato yarjejeniyoyi na duniya, wanda yake nuna cewa ya kamata hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa su tabbatar cewa duk yayin da aka gano kuɗin haram, to a ƙwato shi, a dawo da shi cikin ƙasa kuma a amfani da shi domin al'umma.
Duk da wannan ci gaban da aka samu, ana fuskantar ƙalubale akan kuɗaɗen da ake karɓowa saboda rashin cikakken bayanan inda aka yi da su. Ko da yake gwamnatin Najeriya a lokuta da dama na bayyana sanya kuɗaɗen a kasafin kuɗi wajen gudanar da ayyukan ci gaba. Wannan ya sanya ƙaddamar da wannan sabuwar dabara ko tsari na samar da hanyar da za a riƙa adana bayanai akan kuɗaɗen. Amma shin wani tasiri wannan sabon tsari zai iya yi? Dr. Umar Yakubu shine shugaban cibiyar tsage a gaskiya da kamanta adalci a Najeriya, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke wannan aiki.
Gaskiya wannan dabarun na diplomasiya ne, ba abu ba ne kawai na doka ko na wani hukuma. To idan aka diplomasiya, sai a kawo harkan su hukuma da ka'idoji, sai a san yadda za a dawo da su. To irin duk abubuwan da kuɗaɗen nan da ake ɗauka ake kaiwa shi ke sawa ba a samun ci gaba na kiwon lafiya, na makarantu, na abubuwa.
To amma ya munin matsalar take ne a yanzu? Dr. Kole Shettima shine shugaban cibiyar MacArthur a Najeriya.
Ana fita da dukiyoyin Afirka kamar biliyan 60 haka, biliyan dollars kenan fa, kowane shekara. To kaga wannan kuɗin da ake fita da shi a ƙasashen mu ɗin nan, inda ce kamar suna nan a nan ne, kaga za a iya a yi amfani da shi yadda za a iya kawo cin gaban ilimi da kuma su hanyoyi da kiwon lafiya da sauransu. Kuma wannan abubuwan da kuɗaɗen da ake fita da su daga nan, za a ga cewa ai ya fi kuɗin da kamar ake cewa wai ana baiwa taimako a Afirka da sauransu haka. To yanda kamar yake fitar da kuɗaɗen nan ba tare da an samu tarnaƙi a ƙasashen su ba, mu kuma ya kamata ya zama cewa in za a zo da su zuwa na ƙasashenmu na Afirka ba sai da wani tarnaƙi ba.
Ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta GIABA da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da rubda ciki da kuɗaɗe na haramun dai ta bayyana sabuwar matsaya na aiki tare domin daƙile cin hanci da rashawa ƙarƙashin ƙungiyar ta ECOWAS. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar da takwararta ta ƙasar Mali sun cimma wata sabuwar yarjejeniyar cinikin man fetur wacce ta tanaji jigilar man daga Nijar zuwa yankin arewa mai nisa na ƙasar ta Mali. Ƙasashen biyu sun cimma wannan matsaya ce da nufin shawo kan matsalar ƙarancin man fetur da garuruwan yankin arewacin Mali suka shiga bayan Algeria ta rufe iyakarta da ƙasar ta Mali. To sai dai wasu na ganin shirin na cike da haɗari bisa la'akari da yadda matsalar tsaro ta yi kamari a yankin. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya duba mana wannan batu a rahotonsa.
A ƙarshen wata ziyarar aiki ce da tawagar waɗansu manyan jami'an gwamnatin ƙasar ta Mali ta kawo a Nijar, ɓangarorin guda biyu suka cimma wannan yarjejeniyar kasuwancin man fetur, wacce ƙarƙashinta Nijar ɗin za ta taimaka wa ƙasar Mali wajen samar da man fetur a yankin arewa mai nisa na ƙasar ta Mali kusa da iyaka da Algeria. Yankin da garuruwansa suka fada cikin matsananciyar matsalar ƙarancin man fetur da na diesel a makonnin baya-bayan nan, inda farashin kuɗin lita ya ninka kusan gida biyu bayan da gwamnatin ƙasar Algeria ta ɗauki matakin rufe iyakarta da Mali a sakamakon tsamar da ta haɗa ƙasashen guda biyu. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar da ke goyon bayan mulkin soja, ya yaba da wannan yarjejeniya wacce ya ce a bar alfahari ce ga ƙasashen IOS.
Tunda irin yarjejeniya suna ƙara hulɗa da ƙarfafa zumunci da ke tsakanin ƙasashenmu, to kuma abu ne da zai kawo babban ci gaba bisa kan tattalin arziki ƙasashenmu biyu, kuma talakawan Mali za su ci moriyar wannan yarjejeniya wanda dama haka mun so a cikin ƙungiyar ECOWAS bata samu ba, yau a cikin ƙungiyar IS an fara samun irin wannan yarjejeniya.
To sai dai Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen nuna adawarsa yayi da wannan yarjejeniyar samar da man fetur ga ƙasar Mali, yana mai nuna damuwa kan yadda ya ce ƙasashen IAS ke ci gaba da ci da gumin ƙasar Nijar cikin wannan tafiya ta su ta kawance.
Idan ka ɗauka bisa ga wannan haɗin gwiwa na Nijar da Burkina da Mali, duka wannan ƙasashe Nijar ita ke ci da su, ita ke shayar da su, ita ke ba su man feta arha kacal. Akwai wani gami ma kyauta ne ake ba su. Ka faɗa mini misali guda na amfano wanda 'yan Nijar ke samun daga Burkina ko daga Mali? Babu.
To amma wasu masu sharhi kan harkokin tsaro a ƙasar ta Nijar na ganin shirin shiga da man fetur daga Nijar zuwa arewacin Mali shiri ne mai cike da haɗari, ta la'akari da yadda ƙungiyoyin 'yan ta'adda da na 'yan tawaye suka yi kaka gida a wannan yanki na ƙasar Mali. Malam Alkasun Abdulrahman, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
A arewacin Malin, bayan an san duka abubuwan da suke faruwa da shi. Ina ga ita Nijar sai ta sa ido ƙwarai, sai da kai kasance wani ɓangaren na man ya je faɗa hannun wanda bai kamata ba, ko kuma a je a yi wata yarjejeniya tsakanin wasu 'yan kasuwa wajen kai man, ya kasance ana biyan wani haraji na su wanda ke ɗauke da makamai suke iya barazana a kai haka. Kenan idan ba ya hankali ba, yana ya zama wata hanya wanda su wanda ke ɗauke da makaman su riƙa samun 'yan kuɗi na shiga, ko kuma su riƙa samun mamai, bayan duk ƙoƙarin da ake na a daƙile musu hanyar samun mai saboda rage zarga-zargar su daga nan zuwa can.
Wannan yarjejeniyar samar da man fetur ga arewacin ƙasar Mali daga jamhuriyar Nijar na daga cikin alkawarin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka a watan Disamban 2023.